Tsakani da Allah, in gaskiya ne, an ci zalin wannan bawan Allah. An ba shi kashi akan oil, ya ce yana son shi zanga-zanga. An ci mutuncin shi, an walakanta shi. Kuma yanzu abin da ake son a nuna nan, jami'an tsaro ne suka yi mishi wannan. To ina tabbatar muku da cewa tsakani da Allah ba wani abu mai kama da haka a Zamfara, jihar Zamfara gabaki ɗayanta. Kuna ji ko? Lokacin da muka ga wannan abun jiya da safe, sai da na tara duk DPOs da suke Zamfara su gaba ɗaya, na tara su saboda in samu wanda ya wannan. Na aika Kuncin Kalgo, na samu district head, na kira shi, na sa DPO, na sa kai ba wanda ban sa ba. A yi mini bayani a nemo mana wannan yaro. A ƙarshe dai mun same shi a Abuja. Kun gane ko? Wannan abun da ake cewa an yi, wallahi a Abuja aka shirya shi. Amma abin da ake son a sa a nan, a nuna Zamfara aka yi shi saboda a harzuka mutanen Zamfara su fito rigima.
Matured, to ba a yi magana yara ƙanana ba. Akwai under age wanda su abin shawa ya ba su. To in mun koma gida mu sanar da matanmu su hana su hita ranar zanga-zanga ɗin. Kowa ya tsare ɗanai gida. Saboda ana amfani da su irin wannan su ma.
Ya turo mu matsayin wakilai ga mutum local government na jihar Zamfara, kuma Allah ya sa ya yi tafiya a game da irin wagga zanga-zanga can national level. To ya ce tabbatar ma kwamishina hutun local government da nan Gusau, insha Allah za mu ba da goyon baya 100%.
Ina mai tabbatar maka da cewa bisa ga yadda kun ka kirawo mu a kan cewa kan mu yi supporting wannan zanga-zanga. Tun kamin ku kira mu, ina mai tabbatar maka da cewa ƙungiyar naku da NURTW da PTD su masu biyayya ne. Kuma ba mu isa mu yi abin da shugabanninmu na ƙasa ba su sanya mu ba. Idan aka yi wannan zanga-zanga, kusan in ce maka mu ne za ta fi a kai. An tare mana, musamman yanzu da wuya a yi ta a ce tsakanin tankuna, bodi, bus bus ba a ƙona su ba tare da dukiyarsu da mutanen. Kaga baya da za a yi Aƙalla baya da za mu yi
Aƙalla 2,000 zuwa tsakanin arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Basiru Umar, garkuwar matasan jihar Zamfara, wanda ni ne nake ƙoƙarin jagorantar zanga-zangar jihar Zamfara kasancewa halin da muke ciki. So na yi wasu bidiyoya akan yadda za mu haɗa zanga-zangar da yadda dai za mu gudanar da ita. So watakila maganganun da na yi ba su yi ma wasu daɗi ba, amma a ranar ban daɗe da sakin bidiyoyin ba, don ina ga sun kai 30 da wani abu. So bayan ɗan lokaci kaɗan da yamma sai ga wasu sun kira ni. Daga ƙarshe dai an samu wata 'yan matsala wacce ba sai na yi bayanin asalin yadda ta faru ba. So kuma daga baya ban san ma sun ɗauki bidiyo ba, har ma an yi posting. So mutane suna ta maganganu dai. Ba na zargin jami'an tsaro, na fi zargin kannukan siyasa ko wayansu dai 'yan adawa. So abun ya zo ya faru daga yamma zuwa ƙarfe 3 na dare mun kai ƙarshe da su, suna maganan in jaye zanga-zangan da ni nike so in jagoranta kuma in goge bidiyon da ne gaba ɗaya. To alhamdulillah dai mun yi maganganu da su, hakan yasa dai suka rabu da ni, muka kai ƙarshe da su wajen ƙarfe 3 na dare na dawo gida. Saboda haka ina cikin ƙoshin lafiya, na godiya wa al'ummar Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.